Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu wannan zaure mai albarka, Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya ƙara mana haƙuri da juna. Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, dukkanin abin da yake damun mu, Allah ya mana maganinsa. A wanda bashishshika suka yi musu yawa, ba su da abin da za su biya, Ubangiji ta'ala maɗaukakin sarki, muna roƙonka Allah ka ba su. Wannan kasuwancinsu ya lalace baya tafiya ko suke tafka asara, Allah ka kawo musu mafita saboda Annabi Muhammadu. Mun ƙara dawowa dangane da bayani dangane da abin da ya shafi wannan ilimi da muke, ilimin ramli hisabi da kuma ilimin huruf. Wato abin da ake nufi da huruf, ka faɗi magana ka sarrafa ta cikin Hausa ko cikin wani yare. Harafi kenan, ma'ana ilimi na sanin harafi. To mun ƙara dawowa saboda mutane da suke ta bibiyan mu waɗanda ba su san inda aka dosa ba kuma ba su san yaya karatun yake ba. Wasu suna yawan yi min tambayoyi akan eh lallai wannan abu gaskiya ne, ba a musu ƙarya ko ƙwaya ɗaya. To amma matsalan a addinance ba su san menene ƙa'idar shi ba. To ƴan uwana, ina gaya muku wannan magana ce ta ƴan uba wacce ta yawa akan wannan ilimi. Amma duk mai karanta Alƙur'ani ya san bincike na gaskiya ba laifi ba ne, kuma bincike in an tsaya an yi shi a kowanne yare ko da a ina ne ba laifi ba ne ba. Akwai ƙaramar kissa a Alƙur'ani da Allah ya ba mu labarin Annabi Isa alaihi salam. Wa tubri'ul lakmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah. To wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Annabi Isa yana ba da labarin abin da ka ci yanzu da ka zo gurinsa, da abin da ka rage a gidanka, da abin da ka ɓoye ba ka son wani ya sani. Wannan kaɗan daga cikin ƙissa kenan wanda muke ganin waɗannan abubuwa. Wanda ya ƙarya shi ya san inda ya samo ta, amma matuƙar ka bi kan ilimi ba ka da laifi. Kuma duk mai cewa sallarka ta kwana kaza babu, in an maka bincike ƙarya ce. Babu wata aya ta nassi na Alƙur'ani da ya tabbatar da wannan. Shi Alƙur'ani ya tabbatar da cikin annabawan Allah ma wani ya yi wannan ilimi kuma ya samu karɓuwa. Saboda haka sai wani ya ƙara cewa to tambayan shi ta biyu, shi yana so to maganan yanka da ake sawa a yi malamai, to wannan yanka menene fa'idarsa? Eh, shi ma yanka malam, ka je ka daɗa karanta Alƙur'ani ka binciki kissa ta Annabi Musa alaihi salam. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tasbahu baqara. Kaga su ba ma irin naku tambayoyin suka yi ba, abin da suka gaya wa annabin Allah suka ce a tattake zuna zu'a, kaji ƴaƴan banza. Sai ce qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Allah ya raba ni da aiki irin na jahilai domin ni ba jahili ba ne ba. To saboda haka Annabi Musa shi ya fara umarni da aka zo gurin shi ya ce a je a kamo saniya a yanka. Can kissar tana da girma, daga ƙarshe fa zabbahuha ko. To saboda haka bincike in za ka tsaya ka yi saboda Allah, ka ganar da bayan Allah, ba laifi ba ne. To tambaya kuma ta uku dangane da abin da ya shafi likitoci. Idan ka ƙaryata wannan ilimin, za ka ƙaryata ilimin geography, za ka ƙaryata ilimin masu haihuwa. Mace za ta zo cikinta na ciwo, bata san meye a cikinta ba, sai ka ji an ce mata ai namiji ne ko 'ya'ya biyu ne. Kuma sai a je a zuba ido ƙuri, sai a ga kuma cikin ikon Allah abin da suka faɗa ya tabbata. To kuma nan me aka yi kenan? In nan ka zo an ce maka matarka na da ciki, ka ce a'a, zunubi ne, sallah ma babu. To can kuma ga mutum ga gemu kamar shukar yara, ba fa gemun na zaga ba, gemun yana da daraja. Mafiya yawa masu ajiye gemun ne ba su san mutuncin gemun ba. Mutum da gemu zai ƙarya, mutum da gemu zai ci amana, mutum da gemu zai danna 'yan mutane, mutum da gemu zai je ya ci amanan Allah ta'ala maɗaukakin sarki, mutum da gemu za ka ba shi ijiya ya cinye. Duk wannan abubuwa ne waɗanda ba bai kamata a samu mutumin da ya koyi da manzon Allah kuma a dinga samun shi da irin waɗannan abubuwa na yaudarar al'umma ba. Ya kamata in za mu yi abu mu dinga sa kyakkyawan nufi, saboda Allah ta'ala maɗaukakin sarki Shine ya san abin da zuciya ta ɓoye. Da kuma wani guri da yake cewa wa ya alamu ka'inatal a'yun. Allah ya san maha'inciyar ido da kuma abin da ƙiraza suke ɓoyewa. To saboda haka da abin da za ka yi niyya tafi. Sannan muna gaya muku, duk mutumin da yake da harkan da ya sa kuɗi yake tunanin za ta fito ko ba za ta fito ba, za ka zo mu gaya ma magana ɗaya. Eh, lalle takardarka za ta fito, ko kuma ma ƙila ka je ka danka ta hannun 'yan damfara ne, ana ta karɓe maka kuɗi baka sani ba. Wanda bai da lafiya kuma bai san me yake damun shi ba, ka yi tambaya, za mu gaya ma ga abin da yake damun ka, daga kan hanjinka zuwa tumbinka zuwa idanunka zuwa abin da ya shafi sauran abubuwan da mutane ba sa gani. Sannan kuma wannan ilimi ilimi ne wanda yake nuna yadda ake a samu nasara dangane da abin da ya shafi al'umman ƙasa ko wani country ko wani abu da ake tsoron zai zo ne ko ba zai zo ba, ko wata masifa da ta shafi shekara. Wannan shekarar da za ta zo ciki, yaya muke ciki, me zai faru? Wannan ilimi ne wanda da sarakunan da sukan yawan amfani da masu fannin wanda suka iya na kirkin, domin mu ma akwai maha'inta a cikinmu. Akwai wanda zaka ci da Allah, wallahi ya kusa girman duro, ga carbuna sun kewaye Allah, amma ba abin da ya sani, jahili ne na banza. Kaga ka ci mutuncin ilimin kuma kana sa a tsani masu harkas. Sai da haka wannan ilimi gaskiya ne, wanda bai da shi ya je ya nema. Eh, idan ka san ilimin, wallahi mutum in za ka gaya masa magana dubu, ƙarya ya ce ƙarya kai masa. Saboda haka muna kira akan mutane waɗanda ba su san yaya ilimin yake ba suke cutar da mutane, su ji tsoron Allah su nemi gayar ilimin, domin akwai shi, ilimin gaskiya ne. Ƙarya kuma kowace harka akwai ta. Wannan masu gina damɓara damɓaran gidajen, in ka ce harkar sai da kaza suke, je ka bincika ka gani ta gaskiya suka tara ta. Sai da haka shi Allah a ko'ina ya haramta ƙarya, ƙarya haramun ce. Eh, saboda haka kowa a sana'arsa yana iya ƙarya. To Allah ya shiryar da mu. Za mu dakata a nan insha Allahu, sai kuma karatunmu na gaba za mu ɗora daga kan abubuwa da za mu dinga